Yauwa ya Murtala, kar fa ka buɗe idonka.
Ai ba zan buɗe ba tunda kika ce.
So nake na maka bazata. Yauwa. Kar fa ka buɗe idon. Ka bar shi in ta baka haka. In ɗebo ma wurin miya miya.
A abincin nan yayi daɗi.
Ai taliya ce da miya. Yauwa, buɗe bakin. Ai ya Murtala. Wannan abun duk don in burge ka na yi. Shi yasa na dafa abin da kake so. Na san kana son taliya.
Nama.
Yauwa. Ai yaya Murtala. Ai duk matar da bata ba mijinta a baki ko? To gaskiya bata waye ba.
Allah.
Na rantse maka kanta yana cikin tukunya.
Allah.
Ai wayewa kina son mijinki shine ki dinga bashi abinci a baki. Shi yasa kullum na fi so in dinga baka da hannuna. Ka ci ka ƙoshi a baki. Yauwa yaya Murtala na. Eh, yaya Murtala, ina son bari in zaluƙo ma na can ƙasan. Me miya miya. Me miya miya alayi ala dangwalo wurin miya. Ai haka zan cika kar fa ka buɗe idon. Yauwa. Ha bakin. Ai na rantse duk dan in burge ka ne wannan abun. Shi yasa na fito da sabon update saboda in burge ka. In zaluƙo ma na can ƙasa ƙasan ko? Na can ƙasa ƙasa in zaluƙo wurin miya.
Labiba.
To me?
Abinci a ho.
Me? Kai duk abin da za a yi ma ba a burge ka.
Haba Labiba. Yanzu ho ɗin da ake yin kashi a ciki, za ki ɗauko ki zuba min abinci a ciki, abinci a ho na kashi.
To, ya Murtala, sabon update ne. Kaga kullum abinci daga Kulaye Plus, shi yasa na fito da wannan sabon update ɗin. Eh, zan ringa baka abinci a ko.
Dalla wani. Ke ki ci mana, ke ki ci.
Kai duk burge ka, duk abin da za a maka ba a burge ka. Kuma komai duk na burge ka nake yi, amma kai ba na burge ka. Haka ƙarasa cinyewa.
Ba zan ci ba wallahi, ke ki ci mana. Labiba. Wai tsaya ma, a ina kika samu wannan ho ɗin? Ni da na san dai babu mu da ho a gidan nan.
To, na fita waje shine na ga wani yaron maƙota ya yi kashi. Ya an manta shi a gurin, shine na ɗauko na wanke, kuma ai na wanke. Kawai soso da kilin ne fa ban sa ba, amma ai na ɗauraye shi. Kuma kashin nashi ai ba mai danƙo ba ne, tunda ƙaramin yaro ne ba zai mammakale a jiki ba, shi yasa kawai na ɗauraye shi.
Labiba, kashe ni. Kai, inna lillahi. Gaskiya ina buƙatar tsaya, tsaya.
To kai ba ka son sabon salo.
Gaskiya ina buƙatar wata mata wallahi. Gaskiya gaskiya ba zai yiwu ba.
Wallahi Murtala baka isa ba, na rantse.
Tsaya. In ba sai na miki kishiya ba. In ba sai na wa Labiba kishiya ba, duk wacce take so na dan Allah ta danna E, wacce ba ta so na ta danna B. Sannan kuma duk wanda yake da kanwa ya ga ta dace da ni, dan girman Allah ni ya ɗan da ita, in ba sai na ƙara miki kishiya ba, in ba sai na ma hankali ba.
Kai kawai ƙauyanci ne, ƙauyanci, ba ka son sabon salo.
Wane irin ƙauyanci?
Kullum abinci daga Kulaye Plus. Kai ƙauyanci, ka zo ka karɓa.
Garanti idan baka yi shekara 150 ba a duniya, ka dawo na baka kuɗinka. Wannan gwada gwada mana shi mu gani, yana da tsawon rai. Eh. Ku je a gwada.
Sai na zauna za a gwada ni.
Ai bidiyo za yi, ka gane?
Yawwa. Yanzu dai ka san kuɗin wannan da ka riƙe ko?
Wanne ba
Wannan 2,700,000.
wannan?
Eh.
Ruwan wani ran ne?
Ruwan me?
Ruwan wani ran ne?
Yawwa.
In ka sha
African ne ba.
Wannan in dai ka yadda da yaƙini to ka sha, in Allah da sai kai shekara 150 baka mutu ba.
Shine African never die life.
Wannan kuma in kana hawa mota ba za ka yi azdan ba, riƙe shi ka gani. Riƙe mana. Wannan kuma na kusa da kai ka gan shi.
Ah,
Wai tsotsayi a harbi wani dai a same ka zai wahala.
shi wannan ne.
Shi wannan ba.
Yanzu misali na ɗibi wannan na shiga jeji da suka yaba yau da ni ne.
Bajau da kai ba wanda zai ganka ma.
Mutuwa ba yanzu ba.
Yawwa, ga kuma mai tsayin rai kaga shi kenan.
Idan ka haɗa gaba ki ɗaya ka sha mutuwa sai ka shekara 350.
Wannan an yi harbi zan goshe. Wannan ba zai harbi kowa ba ko? Wannan kuma mai kashe ma?
Wannan ba za ka yi haɗari ba, ba haɗari.
Wannan na shiga mota na babur ɗinmu mai.
Wannan kuma in kawo jirgi ba haɗari shi ma.
Yanzu babur ɗinmu da muke hawa misali muke goyo na Allah a kai.
Wannan za ka rinka sha.
Mu ba ma zuwa.
Waye na Allah da kuke goyawa ne?
A mutane mu na kasan wani lokacin sai mu roƙa ba a ba mu.
Sai kun ɗauka.
Sai muka ɗauka kuma sai ka ji ana nawa za a bayar.
Wannan abun ana iya gano tsayin ran mutum. Matsa mai magani. Matsa mai. A yana danna. Wannan zai tsawon ran makuwa. Wannan duba mana ka gani.
Ya sha miya da yawa ko?
Kai ba sai kai lefe ba wallahi. Kar ka je ka kashe kuɗinka kuma ba ka da tsayin rai.
To ai kai yadda ya nuna sauran awa 2 ka mutu.
Kwana nawa ya nuna duba mana. Kai ko gawa ne kulle nafsin. Kulle nafsin ko mu fara? Mu fara? Me ka gani dan Allah?
Yanzu abin ya
Ya kusa?
Anya ba ka mutu ba kuwa.
To kai ka mutu ma ba sani ba ke. Allah. Wannan maganin in ka sha akalla a ƙaramar ƙarya kai shekara 150 a duniya.
To masha Allah.
Yawa riƙe mana ka gani. Shi kuma wannan riƙe shi karkada ka ji.
An riga an yi alkawari da shi wanda yake da.
A kai kuma me ka wannan maganar?
To ai shi ne aikin canje a
Ai kamata ya
Wannan kuma in ka sha in dai asdin ne a mota sai ka fita za a yi.
Na'am.
Eh.
To kuma ya waɗanda suke yi duka su san da wannan maganin ba suke ake arzikin ne?
Wannan kuma in dai kana hawa jirgi ba kai ba asdin.
Ko?
Eh.
Kuma duk da wannan magungunan ake azan a jirgi, ake azan a mota, ai kamata yi da in za a hau sai a ba wa mutanen da suke kai. Kaga an wuce wurin kenan.
To ai kai Allah ya da rabon zaka mallaka maganin nan sai da rabo.
Allah ne ya yi da rabona. To su ma ya yi musu addu'a Allah ya yi da rabon su.
To Allah ya yi da rabon su.
Na gode ma.
Fa a Najeriya an wa Buhari mugunta. Wannan maganunuwa da kuke gani akalla suna maganin cuta 200 da wani abu. Kuma na san in dai har ka riƙi wa'annan magani zai wahala a ce ka mutu. Eh, dan maganin janu ne. Shi kaɗai wannan magani ko 400 ne da nawa. To ku yi ƙoƙari ku siya.